Waɗannan darussa su ne darussan da muke koyarwa. Daga ciki su ne kamar haka: biology, chemistry, English, mathematics, sai computer, sai physics. Waɗannan su ne darussan. To, sai dai daga ciki mun fi koyar da, mana mun fi matsawa ko kuma mun fi koyar da wannan darasin English ɗin nan. Me yasa? Shi ne wannan darasin English ɗin nan shine darasin da idan ka iya shi zai zama maka kamar mabuɗi ko kuma in ce key na sauran darussan gabaki ɗaya. Ta yaya? Yaranmu na Hausawa ko kuma yaranmu na Arewa waɗanda suke zuwa makaranti, yawanci suna zuwa ba su iya Turanci ba. Idan suka je ba su iya Turanci ba, duk wasu abubuwan da za a koyar musu, za a koyar musu ne a cikin Turanci. Rashin iya wannan Turanci zai sa ana yi musu tatsuniya, amma maimakon a ce suna jin daɗin me ake faɗa suna fahimta, zai zama na ma ba sa ma fahimtar me ake cewa. Wannan misali a matakin secondary school kenan, primary school. Idan suka je secondary school, wannan abun da ake, wannan biology, wannan subject na biology nan, ilimi ne na koyar da, ma'ana ilimi subject ne da ake koyar da halittu, ma'ana yadda halittu suke rayuwa, rayuwan halittu. Ilimi ne na halittu. Sai ya zama ana zuwa ana koyar da halittun cikin ruwa kamar irin gantsa kuka, da duk wanda ya zauna a ƙauye kusa da ruwa ya san mai gantsa kuka. Amma sai ya zama na mutum ko kuma irin waɗannan ɗalibai namu ba za ma su fahimci menene ake magana a kai ba. Mai dalili shine dalili da ba sa jin Turanci, kuma ya kamata a ce su ne za su fi kowa fahimtar ma me ake koyarwa. Dalili da su sun gani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan matsalar duka za a same ta ne dalilin rashin iya Turanci. Dalilin haka ne ya sa muke koyar da Turanci sosai sosai. Idan ka iya Turanci, zai zama na duk wani abun da za a faɗa za ka fahimce shi sosai, kuma za ka gane abun da ake faɗa. In ka tashi karatu, kai da kanka za ka riƙa karantawa kuma kana fahimtar abun da ake cewa a cikin littattafai. Kaga ƙarshe ɗalibi zai zama yana da ilimi. Idan ya zama na an zo irin jarabawa kamar irin na JAMB da sauransu, zai zama ba zai ci, ma'ana ɗaliban, misali mutanenmu na Arewa ba lallai su ci abin da ya dace ba, musamman waɗanda suke makaranti waɗanda ba a kula ko kuma ba a karatu sosai, ko kuma waɗanda ma ɗaliban ba su iya Turanci ba. Sai dai a Arewa ɗin dai har yanzu akwai makaranti masu kyau na yaran masu kuɗi, akwai abubuwan dai da ake samu a sauran wuraren duniya ana samun su a Arewa ɗin, sai dai ba irin yadda ake so ba. Misali aka ce yaran Arewa 100, sai ka samu mutane 75 suna cikin mutanen da, ma'ana ɗalibai 75 suna cikin waɗanda ba sa samun karatu yadda ya dace. Wannan dalilin ne ya sa muka matsa da koyar da Turanci. Duk bayanin da na yi nan, na yi bayani ne akan ɓangaren wanda yake karatu. Idan muka zo ɓangaren wanda shi misali manyan mutane, a ce ya gama ko ya gama sakandare ɗin bai iya karatun ba, ko kuma bai taɓa ma zuwa makaranta ba, kasancewa muna da su da yawa a Arewa, wani bai taɓa zuwa makaranta ba, abubuwa dai da yawa. To idan a ce kana kasuwanci ne, wurin saya da sayarwa, sai a ce baka iya Turanci ba. Idan kana ƙaramin ɗan kasuwa da sauƙi, amma in ya zamana kana iya harka da wani abun da ya zama, ma'ana kana so ka bunƙasa kanka ta hanyar yin dai mu'amala da wasu mutanen daban, kuma ba wani kuɗi kake da shi na kirki ba, zai zama maka matsala, kasancewan ba za ku iya fahimtar, misali kasuwanci dai ba zai yi maka da daɗi ba, ko ɓangaren rubutu da sauransu. Idan muka zo a ce ɓangaren misali amfani da ababen zamani kamar irin na'ura, kwamfuta kenan. Idan muka zo ɓangaren irin ma Waya. Za ka ga amfani da irin waɗannan ababe yana da wahala sosai. Me dalili shine kai kawai Turancin nan ne. Wannan ɓangaren bai shafi gwamnati ba. Idan muka zo ta ɓangaren gwamnati, baka da Turanci ko kuma in ce baka yi karatu ba ko baka iya karatu ba, ba za ka samu ci gaba ta ɓangaren gwamnati ba. Wannan dalilin ne yasa muna turawa, muna sa mutane kamar dole dole su koyi Turanci. Har yanzu ka sani, iya Turanci ba wai iya tsaya iya waɗannan abubuwan ba, har fahimtar dokokin ƙasa, ka san haƙƙoƙinka na ƙasa, duka za ka rasa sani ko kuma za ka kasa sani dalilin baka iya Turanci ba. Wannan babban matsala ne, babban abun da ke kassara ci gaban yanki kamar irin yankinmu na Arewa shine rashin iya wannan Turanci ko kuma ce karatu da rubutu ta ɓangaren Turanci. Idan ce karatu da rubutu ɓangaren Turanci, ba wai ina nufin iyakan mutane kaɗan da suka samu hakan ne ba nake nufi ba. A'a, sauran mutanen mu da yawa da ba su iya wannan ba. Za ka samu mutane da yawa da suka je karatu, suka yi jami'a, suka yi komai a nan ɗin, amma in aka dubi waɗanda ba su iya ko kuma ba su samu wannan dama da suka yi karatu ɗin ba, su ma suna nan da yawa, kuma ce su suka fi yawa, kusan in ce kashi 60 ko kashi zuwa kashi 70 na mutanen mun nan. Rashin iya wannan Turanci ɗin zai sa iya waɗanda suka iyan kaɗai bai wadatar ba. Don haka inda mun iya gaba ɗaya, aƙalla za mu dai san haƙƙinmu, za mu iya more rayuwa, kuma masu daman ci gaba za su samu, misali in ce hanya ta ci gaba ɗin mai sauƙi. Dalilin haka ne ba za mu gaji da tallatar muku waɗannan darussanmu da muke ce musu first step da kuma second step ɗin nan ba. Ka yi ƙoƙari, ka yi iya ƙoƙarinka ka gama waɗannan darussa ɗin. Garanti muka baka, muddin ka gama waɗannan darussa ɗin nan 18, ma'ana first step daga na 1 zuwa 18, sai kuma ka zo darussan second step daga na 1 zuwa 24. Kana gama waɗannan darussa kawai ka iya Turanci. Me abu mai daɗi da a ce maka kawai in ka iso nan shi kenan, ma'ana an maka iyaka. Ka iya ƙoƙarinka, kai duk wani abun za ka yi kawai ka iso darasi na 24 ɗin nan, ka gama exercise nasu gaba ɗaya, sai ka binciki kanka a wannan lokacin, shin ka iya Turanci ko baka iya Turanci ba? A wannan lokacin ne za ka gode mana. Dalilin haka ne ya sa waɗannan darussa gaba ɗayansu kyauta za ka same su. A ina? A YouTube. Ka je ka yi downloading. Bayan ka yi downloading in so ka tura wani ko ka tura wasu, mu ba mu da matsala da wannan. Ina za ka same su? A My New Science School. In ka rubuta My New Science School da kake gani a YouTube, in ka je playlist za ka ga inda ake samun darussan first step da second step. Ko kuma ka je ka yi amfani da wannan number a WhatsApp, kawai ka ce kana buƙatar darussan ko kuma link da zai kai ka ga darussan playlist na first step da second step da exercise nasu, za mu tura maka. Ba mu da matsala da wannan. In dai ka iya su, ko ta ina ka iya su, baka da matsala. Idan kuma ka kasa yi da kanka, kana iya yin rajista sai ka joining waɗanda suke cikin group namu na WhatsApp. Ba dole ba ne, amma kana iya joining nasu domin ku tafi tare. Kasancin wani lokaci ba kowa ne yake iya karatu da kanshi ba. Wasu suna buƙatan wani abu da ke tunatar da su wurin yin karatu. Mu dai fatanmu ka iya wannan karatu ɗin ko kuma ka gama waɗannan darussa ɗin kawai a wuce wurin. Kamar yadda muke faɗa har kullum, kana iya gama waɗannan darussa ɗin cikin wata 2 kacal. Kamar yadda na faɗa, wata 2 kana iya gama waɗannan darussa ɗin. Ya danganta ga irin lokacin da kake da shi. In ma baka da lokaci, kai dai lokacin da ka gama waɗannan darussa duka ka kai na 24, shikenan mu ka iya Turanci. Ma'ana kai kanka za ka zo kana gode mana daga baya. Hallau ka sani dai, waɗannan darussa ɗin na first step suna koyarwa mutum wanda bai san komai ba a cikin Turanci. Inda kake tunanin kai baka san komai ba duka, wannan darasi daga can ya fara. Kai dai aƙalla ka iya karatun da kuma rubutu na Hausa Shikenan, ka iya na Hausa, shikenan, za mu ci gaba daga wannan Hausa ɗin, sai kuma kammala wannan. Kana iya amfani da misali, kana iya raba wani darasan nan, kana iya sanar da wasu, kana iya koya da wani. Duk yadda ka yi, kai dai ka yi ƙoƙari ka gama waɗannan darussa ɗin, kuma ka yi ƙoƙari ka sanarwa wani shi ma ya samu ya kammala waɗannan darussa ɗin, domacin a goge a rashin iya Turanci. Aƙalla dai a samu abin da za mu ce ƙarshen second step ɗin nan, domacin da ka gama su, ka san ƙa'idojin Turanci, kuma gina ko kuma bunƙasa Turancin da kanka ba zai gagare ka ba daga wannan mataki ɗin. Idan ka haka, za mu ji daɗin cewa ka koyi Turanci ta amfani da darussanmu. Ko kuma akwai hanyoyi daban-daban da za ka iya karatun Turanci, ba wai dole sai ta wurinmu ba. Akwai wasu masu koyarwa online, kana iya amfani da darussan su ko kuma tsarin su, ko ma ta ina muka iya Turanci shine dai babban buƙatanmu, domin mun san ci gabanmu gaba ɗaya shine kowa da kowa ya iya wannan Turanci ɗin, kuma ganan sauƙi a gare ka. In har ka fahimci abin da na ci a cikin wannan darasi kuma ka ji daɗin wannan darasi, kana iya yi mana like, kai sharing, sannan kai comment da tambayar da kake da shi akan wannan talla ko kuma in ce campaign ɗin koyon Turanci. Mun gode har kullum. My New Science School yana cikin abin da muke alfahari da shi, irin support da kuke nuna man da kuma likes da kuma comment da kuke yi mana a cikin comment section. Sai mun sake haɗuwa a cikin wasu darussa masu zuwa.